Yake narkewa a cikin ruwa. In dai zaka dinga mutanen Madina kaidi, ka dinga musu kulle-kulle, ba a taba su. To kaga ma mutanen Madina ma sun samu wannan daraja. Daman kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari, wato ayatul imani hubbul ansari, yana daga cikin alamar imani ma ka ji kana son mutanen Madina. Alamar nifaqa ne kuma ka ji baka son mutanen Madina. Wannan fa mutanen Madina kawai suna zaune, wani ma bai san darajar garin ba, kawai Allah ya yi shi a garin. To yana da wata irin ban girma, yana da wata daraja saboda yana da makotaka da shugaba. Shi yasa a ba muka hadisin Abu Huraira ya ce ko bariwa na gani ba zan tsorata ta ba. Shi yasa ko magen Madina ka gani to lallaba ta, yawwa, kakka tozarta ta, waje ne mai alfarma. Duk wannan saboda ina suka samu wannan daraja? Saboda shugaba. Duk abin da ya gani a cikin Madina ya samu ɗaukaka ne da daraja saboda shugaba. Mutanen Madina sun samu daraja ne saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Amma inda ba dan haka ba, da kai da na ko ina duk ɗaya ne. Yawa, amma saboda sun makotaka da shugaba, sai nassi ya zo na shari'a cewa ga fifika fifikan da Allah ya musu, Allah ya hana a cuce su. Idan mutum ya cuce su, Allah zai halakar da shi. Shine ma'anar zai narke din, cewa kuma son su alamar imani ne. Kamar yadda shi ma masallacin Madina ya samu daraja saboda shugaba alaihi salatu wassalam. Ai sai da shugaba ya je Madina tukunna har Madina ta zama Madina, masallacin ya zama masallaci. Shi ma masallacin darajar shugaba ya samu, ya zama in kai sallah a ciki za a ninnin kama sallolinka.